Jinsa sosai, za ku ga za nemi ya za a bi a kashe shi wannan star. Idan ɗan ƙwallo ne a al'ummanmu ya tashi, ina nan ana jinsa, ya za bi a nakasa shi. Idan malami ne ma ya tashi ina wa'azi wa'azi ana jinsa, ya za a ƙulla mishi makirci, a yi mishi asiri. To duk wannan, don Allah, don manzo, a bar irin wannan lokacin ya wuce tun fil azan irin wannan abin. Yanzu kowa ya zai bi ya zama shi ma gwanin kansa ne, a yi ta gwagwarmaya yawa, a nemi ilimi, a tashi tsaye, kowa ya fitar da irin nashi, sai ku ga mun yi nisa. To yau nan za ku ga mutum ya tashi da cuta, a je nan a yi magani babu, a je asibiti babu, a kama wajenmu malaman gargajiyan babu, a yi duka-duka, kuɗi ya ƙare, ya ƙare, ya ƙare. Mutum bai mutu ba, bai yi rai ba, amma dukiya ya ƙare. Har she dukiyan ya ƙare tangaran, tukunan mutum kuma ya mutu. To kun gani, duk wannan sharrun ɗan adam na ciki. Amma mu Hausawa sha ce an yi tawakkali ga Allah, an yi imani, dama ranansa ne. A'a, shi yasa muke mutuwa kaman kiyashi, domin wani abin Allah nuna mana yadda za mu kare kanmu har dai kada abin ya faru. Waɗansu za su ce muku, a sihirin nan ai ba ya exist, ba sihiri, sihiri ba abin da zai mini. Wani ce muku, a maita ba abin da zai, don baka ga maitan ba, baka kamu da sihirin ba. To shine yan uwa, yanzu zan ba ku bambanci tsakanin maita da sihiri. Maita, ku rubuta sosai, idan an kama mutum ko kuma maye kafin kama mutum, to mayun da suke ji na yanzu nan, ba wai tona muku asiri nake ba, ina kan dai nuna muku yadda za ku tuba ga Ubangiji, ku yi aikin ƙwarai da maitan ɗin, don maitan ɗin iri biyu ne. Da akwai maita na alheri da muke kiran si sorcellerie defensive da Faransa, da kuma maita na sharru da muke kira sorcellerie offensive, cewa maita na tsokana, na ha'inci. To amma wannan maitan da mu muke so mu fallasa shine maita na ci gaba, don shine za mu nuna su waɗanda suke nan muguntan nan, gara ku tuba wannan ƙarfin maitan ɗin, ku yi aikin alheri da shi. Don kowane abu akwai fiskansa zahiran da baɗinan. Akwai fiska da muke faɗa positive da kuma negative. To kun ga maita da farko, maye ba zai kama ka bai san ka ba. Maye kam she kun yi alaƙa, kuna nan ko gida ɗaya ko ‘yan uwa ko abokane wanda kuka san juna. To farkon maitan da yake soma a cikin munafinci ne. Kuka ga mutu ya so mai muku munafinci, to alamun maita ne. Kuna nan sosai da mutum, to amma daga baya kuka yi abu dai, kuna nan zahiran kuna dariya, to amma a baya abin da yake faɗa, to wannan shi ma alamun maitan kenan, somin kenan, dan da ake ce somin dare almuru. To har dai kuka ga mutu ya so mai muku makirci makirci, to ku ƙaurace shi.
Ko kuma ku tambaye shi a zahiran, wane, kwana biyu nan na ga ka sake ko kin sake da ni, menene? Yawwa, to idan wuce wannan degree, zai kai inda wannan zai riƙa tsokana don ku yi tashin hankali. To har dai kuka soma tashi hankali, cacan baki. To a cacan bakin ɗin ne, cacan bakin shi zai je ta mishi da kurwansa na maitan. Kuna cacan baki, kuna cacan baki, ya kalle ka, ka kalle shi, kuka haɗa ido, she ta da kurwansa na maitan. To a lokacin nan ka fitar da wani magana, she ya haɗiye kamar da ake haɗiyan loman tuwo. Mutum ya koma gida kawai she ji jikinsa zazzaɓi, kai ya soma jiri, shi kenan. Ko kuma kuna magana kawai ya ƙifta maka ido ya rufe, to ya riga ya capte ka. Shi ne ake ce le captage d'énergie. Captage d'énergie sai sa a kiyaye jayayya da mutum, musamman mutum ya zo ina jan ku da jayayya, ku yi dambe ko ku yi holo, to mutum ka gudu ko da kana da ƙarfi. Don idan makaho ya ce maka zo mu yi jefe-jefen duwatsu, to ya san inda ya taka ƙafansa. Komin ƙarfinka ka gudu a lokacin. To ga farko yadda maye yake kama mutum. Kamar alal misali masu tafiye-tafiye, kun shiga kun ɗauki mota kuna cikin tafiya, wani ma mayen ɗin kuna nan a mota tare ne, kun haɗa kafaɗa, don kafin maye ya kama ka, au ya taɓa ka kafaɗa ko jiki ko ku haɗa hannu. Shi yasa kuka ga a al'adarmu da martaba na sarakai ba mu gaida mutane. Don a cikin mutane akwai masoyanka, akwai maƙiyanka. Wani ma mayen ne kuka haɗa hannu, to ya riga ya ɗauki kurwanka. Kuka ga yasa sarakai ba su gaisuwa, kuma suna da dafa'i kamar su zobunan da kuke ganin nan. Ba wai tona asirin kanmu muke ba, don muna ba ku bayani ne yanda yake tafiya. Kuna ji ai, domin komai shaida kariya. To har dai kuka haɗa da shi, to kun ga riga ya yi abin da muke kira captage d'énergie, captage énergétique da Faransa. Don kun riga kun haɗa jiki, kun yi sanja magana, kun yi ɗan hira, to a nan zai iya kama ka. Kun ga na farko kenan. Na biyu kuma, yawancin maita, yawancin mayun suna kama mutum bayan sallan la'asar, lokacin da inuwan ɗan adam ya ɗauki tsayin tayansa, cewa tsayin mutum. Idan dama can metanka 1.60 ne, lokacin da a ƙasa idan an auna inuwanka ya yi mita 1.60 yadda kake a tsaye, to sai su mayun suna da wannan hikima, sun san irin lokacin. Ko a kasuwa sai su bi su danne inuwanka, su bi inuwanka na gaba kawai su take. Nan da nan ka da gida kawai mutum ya riƙa haki. Sai an tsaya kuma da waɗansu hayaƙi a yi ta ayyuka har ma ya sake shi. To a nan muke jan hankalin malaman ruƙiya da suke zuwa su yi karatu, su yi za su Baƙara, su Fatiya, duka-duka. A'a, wani ba aljani ba ne, wani ba aljani ba ne yake shigan mutum, maitan ɗin ne. To maye kuma kowane karatu kai masa a lokacin nan, to ya riga kama kurwanka. Aljani ne ko rauhani, idan an yi karatu su suna ji, Shi yasa Allah ya ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru minal jin qalu inna sami'na qur'anan ajaba. To lokacin da manzon Allah yake karanta qul uhiya, su aljanin din suka ce kai, sun ji wani karatu mai saka a hanya madaidaiciya. Kun ga wannan aljani ba mayu ba ne, maye ɗan adam ne shi, ko ka yi karatun ma. To kun gane ai, wannan su ne idan rauhani ne ko iska ya shiga mutum, ka karanta ko ƙulhuwa, Falaki, Nasi, zai gudu, zai barka. Don su ma sun nan za su yi magana, amma za su dawo idan ba yi garkuwan ba. To kun ga daban ne da maita. Shi ma idan ya taka kurwanka dai, kamar yadda ake cafke ɗan tsako ne, to she tsafke ina gefe ina gani. To she mu ma an kawo waɗansu dabaru mai ƙarfi tukuna zai bar mutum. To za mu nuna muku yadda za a yi. To kun je na maita kenan. Shi yasa wani sai la'asar, waɗanda suka sani malamanmu, iyayenmu, kun ga la'asar ba su a fita. Waɗansu la'asar nan suna cikin karatunsu, suna cikin bincike, suna cikin zikiri duka-duka na kiyaye duk waɗannan abubuwan ne. Amma yau za a fito a ce muku a ku fita ba komai, ka fita ka je ma ya taka ka, ya kasance koyaushe ciwo, koyaushe ciwon kai, har mutu ya zo ya mutu. Kun ga na maita kenan. Sihiri kuma, shi sihiri ma idan yanzu mutum na so ya maka sihiri, idan ya san sunanka ko sunanki, to kun gani, ko kuma mutum ya cire dala 1 ko dala ya ba ma mutum, har dai ka karɓa, to wannan yadda muke faɗa a duniyan ruhi, monde astral, ya riga mallake ka. Duk abin da zai maka na sihiri zai iya yi. Don duk abin da ake bayar ma mutum kamar satellite ne. Shi yasa duk abin da ka bayar yana tafiya har Lauhul Mahfuz. To waɗansu a nan suke sihiri. To wannan ne ma ya fi ƙarfi yau. Da yawa da kuke ji ake ce an yi cin hanci, ba wai cin hanci yadda kuke jin nan ba ne, a'a. Cin hancin nan a zo a baka kuɗi, to kun ga an sayi mutum kenan, ya zama kamar sihiri ne. Yanzu wanda ya baka kuɗin nan sheyan da ya so ya yi da kai. Kun gane ai? To shi yasa Tura suka gane wannan sihirin ƙaramin sihiri ne. Don lokacin da ka ba mutum kuɗi, gashi har ka bukaci abu, ba wai ya yi aiki ba, wai ka yi mishi komai ba, gashi dai, gashi na baka kuɗi kaza, ka yi min hanya. To kun ga cin hanci kenan. To ƙaramin sihiri ne. To yanzu wannan she ya mallake ka, ko da aikin gwamnati kake, daga ka gan shi dai she ka gama ya fi mai gidanka daraja. Alal misali, yau mata da yawa sihirin kuɗi ya ɗauke su. Shi yasa yanzu mata yawanci ba su a soyayyan mutum ɗan adam fi sabilillahi, saboda Allah da manzonsa da kuma ranar tashin kiyama. Za ku ga mace ta so mutum ne domin kuɗi. Shine aka ce da Faransa, actuellement l'amour a disparu et a laissé la place à l'argent. Cewa soyayya ya ƙare, ya suɗe, to amma an bar fili ga dukiya. Za ku ga mutum yanzu ya zo Watakila Allah ya ba shi yawan rai, zai kuma shekara kaman 50 ko 100 a duniya. Ya zo ina son mace, ta rena shi, ba shi da komai. Amma ga wani ya zo da tulin kuɗi ya bata, ɗan kwana biyu uku wannan ya mutu, ya mutu. Kun gane, ta shiga zulumi. Watakila a zo a kama ta kuma, ba san asalin kuɗin ba. To kun gani duk wannan. To sihiri shi aka san sunan mutum, mace ko namiji, da shi ake sihiri, ko tufafin mutum, ko inda wannan ya taka. Don sihiri shi da connection, abin da kake da shi, abin da ya alaƙa da kai, abin da ka taɓa, yawwa, a nan sihiri yake aiki. To sihiri ba zai iya yi ba idan ba san sunanka ba. To kun ga maita kuma, ko ba san sunanka ba, wanne ya taka inuwanka dai shi kenan. Kun gani? To amma wannan za san sunanka, za san kun yi alaƙa. Kuma sihirin ɗin ma ba zai iya tafiya ba she kai wanda aka yi masihirin ka fara tsokana. Amma idan baka tsokani mutum ba, ko da ya maka wani sihiri dai, to ba zai kama ka ba. To shi yasa ba a so a tsokani ɗan adam. Ko da ya kake dai, ka yi haƙuri. Wasta'inu bis sabri was salat, inna Allaha ma'as sabirin. Kun ji ma Allah ya ce ina tare da mai ɗumbun haƙuri. Duk abin da za a yi maka ko a yi miki, ki yi haƙuri. To a cikin haƙurin nan, ko shehun sihiri ne, ba abin da zai a cikin haƙuri. To kun gane ai, a cikin haƙuri kuma da cikin sadaka. Kun gane ai? To wannan shine sihiri na nan sosai. Sihirin nan kuma yawanci za ku ga mutum a gari, watakila mutum ya soma tashiya, a kai sunansa a yi sihiri. Mutane za su ce an kai wajen boka, an kai, a'a, boka suna ne. Akwai gwanayen sihirin. Sihirin ma manyan malamai. Kun ga alal misali, kaman mun sha faɗa a nan, yawanci suna buɗe Kur'ani. A ɗauki Kur'ani izifi 60 nan, a buɗe ba yi tsarki ba. Kun ga wani sihiri ne, shi muke kira conjuration rétroactive des versets du Saint Coran ou de la Bible. Kun ga manyan littattafai kamar Attaura, Injila, Zabura, Kur'ani, da akwai yanda ake buɗe su, da akwai mabuɗinsu. Kaman Kur'ani, za ku ji an ce muku Fatihatul Kitab. Fatiha kaman buɗewa kenan. Kaman buɗewa kenan. To mabuɗi kenan, mabuɗi, Fatihatul Kitab, cewa mabuɗin littafi. To idan baka san ya ake bi a buɗe, a riƙe ma mabuɗin ba, ya za ka buɗe littafi? Ba za zuwa buɗe Kur'ani a karanta Fatiha ba, a'a. To kun ga dewa sihirin ma na kama su don sun buɗe Kur'ani, ba su san kansa ba ma, ba su san ya ake yi ba. A yi ta karatun Kur'ani ana yi ma ana hira. Bayan kun je a Suratul Jin yanda Allah, mala'iku suke faɗa, "Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jin faqalu inna sami'na Qur'anan ajaban." Ca sun ji Kur'ani mai al'ajabi.
Yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Sun yi imani ma da shi don yadda suka ga manzo yake karantawa, yadda ya buɗe shi. Buɗen nan da ake faɗa ba wai ka zo ka je ka kama ruwa, ka yi alwala, ka yi tsarki, ka zo ka sa babban gare. A'a, buɗe Kur'ani a tsarkake zuciya. Innahu la Qur'anul karim fi lawhul mahfuz la yamassahu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin. Kun gane ai, ba za a taɓa shi ba ba tsarki, ba wai a wanke ido a yi, a'a, a tsarkake zuciya. Ka cire a zuciyanka ƙeta, hasada, gaba, duka ba'a. To yau za ku ga muna gani a social media a karanta Kur'ani a ƙyalƙyale da dariya, wani ma ya ƙyalƙyale durun uwa. Kun gane ai, mai durun uwa ya zo cikin Kur'ani. To kun ga a lokacin nan iskokin nan ne suke shigan mutum. Ku ga malamanmu limamai ga sunan, da ke za ku ga limamai ƙwararren kaya, malamai da ke za ku ga malami ya fitan mota sosai kamar attajiri, da ke za ku ga shaida ya haɗa da wani ɗan sha'ani hakan nan, ko bara ko kuma wani ɗan kasuwanci. To amma za ku ga malaman Kristan da muke hurɗa da su, kafin su buɗe shi Bible nan, sai sun ta tsatsube, sun yi ta abubuwa, su ɗauki lokaci a girmama wannan abin. Mai riƙowa ma ya buɗe tukuna, shi paston ɗin ya karanta ma daban yake. Ku ga abin su na tafiya don imani, yadda manzo ya ce attaqwa hahuna, duk abin da ka sa imani a kansa ina tafiya. To kun gane ai, to wani a cikin karatun ne ba mu da tsarkin zuciya, sai a yi ana karatu, ana ashar, ana zage-zage. Yanzu she rauhanin nan su zo su shiga kuma su shiga, su shiga, su shiga pap. Malami she ku ga ina magana kamar da ya haɗi ƙwaya ko kamar da ya rikice, to rauhanin ɗin ne. Ku ga baya gaba baya baya. To kun gani duk shi ne. To kun ga a nan sihiri yake. Akwai waɗanda suka san wannan, idan kun zo na sihirin sun san da suke, su ɗauki yasin. Don yasin yadda kuke ganin nan zuciyan Kur'ani ne. Iyaye da kakanni sun bar mana laƙanin yasin nan bila adadin. Kai sai ka yi mugunta, kai sai ka yi sharu da su. To amma da za su ce muku ai ka karanta shi kenan ba, a'a, a nemi abubuwa, sihiri na nan. To shine yanzu a taƙaice dai zan gaya muku ya za ku kare kayukanku. Da farko a nemi ƙwarya. Aka nemi ƙwarya kamar da zai ɗauki dai ruwa ko leta 5. Yanzu idan an samu ƙwarya sai a sa gishiri. To Alhassan, ka nuno su kayan, ga gishiri, sai ku sa gishiri kamar danki 2 a cikin ƙwarya wanda zai ɗauki kamar leta 3 na ruwa. Bayan an sa gishiri, yanzu akwai kanel, gashi nan. To sunan ne da Hausa a nan ban gane ba, amma muna amfani da shi ta harshen Faransa, kanel. Garin nan ga itatuwan, ina da ɗan zaƙi da kuma ɗaci da kuma yaji-yaji, gashi nan. To wannan niƙaƙƙen ne, wannan kuma gashi nan wanda ba niƙa ba ne. Niƙaƙƙen a ɗauki cokala 3 a zuba a cikin ruwan gishirin nan. Bayan an yi wannan, a nemi kanumfari. Za ku ga kanumfari, shi ma a sa kanumfari. Yawwa, Kamar danƙin hannu ɗaya a ciki. Ku rubuta sosai, kada gobe ku ce, "Profesa, ban mu ji ba." Don wannan ina ba ku ne fi sabilillahi, domin a zauna lafiya. Mayu ma da masu asirin ku yi hakan nan, maitan ɗin zai saka ku yi maita na alheri, na taimakon al'umma. Don maye shi ma masani ne, don duk abin da kuka ga ina raye ana yin sa, to sani ne, ba kowa ba ne zai iya maitan. To shi ma sani ne, a ɗauki wannan sanin ɗin na maita a yi abin al'ajabi da zai raya al'umma. Ko kuma sihiri, maimako ka yi mugun sihiri ma mutum, ka yi sihirin abin da zai raya al'umma, abin da mu ma za mu yi gadara a ce, eh, mutanen na da sihiri na cin gaba, ko sihirin kasuwa, ko sihirin abubuwa. To bayan wannan a nemi lemun tsami. Bai ƙare ba, za ku ga lemun tsami. Yawwa, ga lemun tsami. Yanzu akwai a lemun tsamin nan akwai ƙayan lemun tsami. Kun ga ga ƙaya. A nemi lemun tsami guda tara da ƙayan lemun tsami. A kowane lemun tsami she a soka ƙayan ɗin da niyya da addu'an garinka, ko da Larabci, ko da Hausa, ko da Fulatanci, ko da Annanci, duk dai Allah sami'un alimun ne. Ko ma ba ka yi magana ba, kai niyya dai, Allah ya riga sani. Shi yanzu mutum ya soka a lemun nan, sha ya Allah ka kare ni da sharrun ɗan adam, ya Allah ka kare ni in wanye da wannan duniya lami lafiya, ya Allah, ya Allah, ka nemi kariyan Allah. Don ba banza ba Allah ya yi lemun tsami da tsaminsa kuma ya ƙaya na kare wannan lemun ɗin ne. To kun gane ai, duk Allah a hikimansa ya nuna ma ɗan don shi a soka a lemu tara, sha saka a wannan ruwan, a bari ya kwana a waje. Yayin da wata ya fito, wata na haske, farin wata. To kun ga taurarin samaniyan nan, kowane ɗan adam na da irin burjinsa da taurarinsa. Kada ku ce, "A'a, profesa na kawo muku wani shirka." A'a, wannan idan mutum bai sani ba, ka kashe telenka, kada ka jima. To kada ma a sauraro, domin wannan fa'ida muke bayarwa. A bari a zahiran taurarin nan, ƙarfin taurarin nan, don kun san ɗan adam da taurari yake tafiya, da kuma kaifin rana da wata. Kun ga shi ne muke kira a ilimin sanin ɗin le système solaire, cewa mu 'yan adam da ƙarfin rana muke tafiya, shine kamar injinmu. Shi ko gama Alkur'ani aka ce ranar da duniya, ranar tashin kiyama, rana zai tsaya dafa an ba zai yi tafiya ba. To kun gani cewa ranar nan shi ke tafiyar da rayuwarmu, da wata da su taurari. Yasa Allah ce inna zayanna sama'a duniya bi zinatil kawakibin hifzan min kulli shaidanin maridin, cewa na zayyana samaniyan nan na duniya da taurari da za su zama hifzan, kamar kibiya ne na koran, na fatattakan shaidanu. To kun gani ba banza ba ne. To kun ga kasakan nan, wannan ƙarfin taurarin she shiga ƙwaryan da niya. Shi kuka ga teku, yadda kuke ganin teku, waɗanda suka san teku kamar Baral Maliya, kamar tekun Fasha, za ku ga ina zuwa da ƙarfi idan je sujada ya dawo nan da guguwa, ba wai iska ba ne, wata ne yake saka shi hakan nan.
Yawwa, kun gane ai. To shine mutum ya yi wanka, aka bari ya kwana, don za a yi abin ɗin da yamma idan farin wata fito. Washe gari zakara na cara, mutum ya ɗauki ruwan ɗin ya yi wanka kamar yadda ake wankan janaba. Ka yi wanka, ko kuma bayan ka yi wankanka na sabulu sosai, ka ɗauki ruwan ɗin ka fara wanke kanka duka-duka. Yawwa, shi kenan mutum na haka kwana 9. A kowane kwana akwai turaren da za a riƙa amfani da shi. Turaren ɗin muna kiransa jalabun, jalabun sahi. To kana shafa ko da yaushe kwana 9. To insha Allahu wani maye ko mayya ko sihiri, a bayan kwana 9 nan, yanzu tiƙan ɗin da duka shi lemun da komai da komai ɗin, she a yi babban wuta na garwashi yanzu, ko kuma a nemi itace a bunka wuta a kai a ƙona su. Yanzu tokan ɗin aka ɗauka shi a je a zubar ko a rafi ko a wani gololo ko kuma a jeji bayan gari. To wannan kam wani maye, wani sihiri, a'a, wani cutan da ba san kansa ba ma da kyar zai addabe ku. Amma kada kai hakan nan kuma ka shiga tsokana ko ki shiga tsokana. To kun ga wannan shine fa'idan. To bayan an yi wannan, mutum ya samu shinkafa, alkama, ke dai ko wake, abinci dai a kai a ba ma marayu ko ma ya ake bazawara waɗanda mazajensu suka mutu. Yawwa, waɗanda mazaje suka mutu suka bar su da ‘ya'ya, a ba su. Idan ma a ciki za ka iya auren ɗaya, a aure su. Idan mace ce ta hakan nan, ke ma ki nemi miji wanda matansa Allah ya masa rasuwa, ki kai mishi, ko kuma ki ri mishi girki na 'yan kwanaki, ko kuma ki kai. Idan kuma kina son shi ne na rufa mishi asiri, duk aure ma mace ta isa ta tambayi aure, duk wannan rufin asiri ne. Domin wani sihirin ɗin na kama mutum idan ina nan shi kaɗai. Domin farkon sihiri, farkon laya da Allahu subhanahu wa ta'ala ya ba ma ɗan Adam, farkon laya na garkuwa mace ce. Don yayin da Allah ya halicci Annabi Adamu, shi Allah ya kalle shi shi kaɗai ne, ya ce don na bar wannan shi kaɗai za su yi ta gwagwarmaya da shaiɗan. Bayan na riga na la'anci, bayan shaiɗan nan na riga na ga niyansa. Allah ya riga ga niyan shaiɗan cewa bai zai sujada ga Annabi Adamu ba. Sai Allah ya halicci Hawwa'u. Kun ga ita ce ta kasance garkuwa, don yayi ya nemi Annabi Adamu yanda zai yi. To amma sai ga Hawwa'u. Ta nan ne ya zo ya ce mata, ki ci itaciyan nan, domin kika ci shi ba irin abin da ba za ki gani ba. Ya yaudare ta, ta ci. To kun gani shine tun daga ranan mata suka shiga haila, mace she ta yi kuka kafin ta haihu, mata na ɗauke da zulumi da yawa. To amma wannan itacen da suka cin nan ya ba su kuma yawan rai. Don kun gani a wani fannin matan ne kuma suke rayuwa fiye da namiji. Mazaje ɗan lokaci kaɗan an mutu kaman lagwani. To.
To amma Allah ya sa a dace. To shine mace da namiji garkuwa ne. Ko da ɓarawo ya zo ya same ku ma zai gudu, amma ke kaɗai, kai kaɗai, cuta ma ya zo, sai an yi bara a masallaci a kawo maka kunu. To amma kun ga ana rufe asirin nan, da akwai lada, da akwai rufin asiri a duniya duka-duka. To shine idan an yi wannan ga hakan ɗin zai faru. To shine a taƙaice yadda muka gaya muku na garkuwan: a nemi ƙwarya, a sa ruwa leta 3, a sa gishiri. Bayan an sa gishiri, a nemi kanumfari a saka a ciki, a nemi kuma kanel, shi abin da muka nuna muku nan, cokala biyu ko uku uku, a saka a ciki. Yawwa, a nemi lemun tsami, ga kanel ɗin, lemun tsami, a soka ƙayan lemun tsamin a jikin lemun tsami tara. Yawwa, a bari ya kwana. Idan farin wata ya fito, a lokacin farin wata ake yanzu, da safiya bayan an ji ƙaran zakara, ko da a wani anguwa ne, to a tashi kawai a yi niyya, a yi wanka, ka isa ka yi wankanka sosai da sabulu, amma wannan a yi kamar da ake wankan janaba. Insha Allahu kwana 9 ana yi, ana shafa turaren Jalbul Sahi ko da yaushe. Insha Allah za ku ga kuma ko da wani cuta ne a jikin mutum, za ku ga ya yi annuri, za ku ga ya yi wani, ya sake, za ku ga harkansa na tafiya. Idan ma an rufe harkan kaɗan, ruwan ɗin ma a je a yayyafa a wajen kasuwanci, za ku ga abu zai tafiya. Idan so a cikin kwanaki 9 nan ko da yaushe ana sadaka har kwana 9, ko kuma a yi ta yi a bari kwana na taran ɗin a yi sadakan hatsi, abin da za a ci, abin da za a ci shine abin da za a dafa a ci, kamar shinkafa, gero, dawa, masara, wake, gyaɗa, duka dai. Yawwa, shine fa'idan. Insha Allahu yanzu za mu buɗe layi, duk waɗansu masu bukatunsu kun isa ku kira, bi iznillahi ta'ala za mu taimaka muku na ɗan lokaci ƙalilan. Yawwa, yawwa, Alhassan, idan akwai murya a sako. Alo? To ga lambobi za ku iya kira kai tsaye: 677920018, ko kuma ku kira a wannan 658935 kuma 21 da kuma 5. To kun isa ku kira, za ba ku ƙarin bayani bi izinillahi. Ga lambobi, kun isa ku sa muryanku a WhatsApp ɗinmu. To duk dai za mu yi bincike, za mu gaya muku abin da ya kamata a yi, insha Allah. Kun san sihiri yau nan abubuwa ne da suke tafiya sosai da ake yi ma 'yan adam. To sihiri kuma da kuka gani, sihiri na nan iri-iri. Da akwai sihiri yanda mutum zai kare kansa. Ka san abin kare kanka kamar sihiri, shi muke kira da Faransa secret. Sihirin nan zai kasance abin da kai kaɗai, daga kai she Allah ya san me ka mara don kare kanka. Wani zai iya maran kuɗi, ɗumbin kuɗi, ya ɓoye a wani waje, amma ana ganinsa ganin talaka. She ran da abu ya ɓaci, kun gani, ku ga ya fito ya zama Zakara, a yi ta mamaki, a ce wani naka, kunga waɗanda za su ce sihiri. To bayan ya yi tattali, alal misali kamar yau. Alo. Alo. Alo sa. A ɗan rage sa. Alo, alo. Alo. Alo, to, karatu ya saka ce. To kun gani, kamar yau za ku ga ga Iran an yi ma ƙasan takunkumi kamar shekaru fiye da 40. Amma kun ga a sihiri ne suna ta ƙere-ƙere, ana ta bincike, ana ta karance-karance. To, bayan duniya sun san cewa an dukufar da su, ba su da wani ƙarfi, ba su da komai, aka kawo musu hari, ba so ɗaya ba, ba so biyu, ba so uku ba, suna kare kansu. To amma da suka fitar da irin nasu sihirin, kowa mamaki yake. To kun ga mutum ya samu sihirin kariya, zai iya kasance a kuɗi, zai iya kasance a abubuwa ne, lokacin da aka tsokane ka, ka fita, ka fita kenan. To ba so mutum, yadda da iyayenmu suke faɗa, ka zauna kaman da kunu ne, kaman kunun salala. Don da iyayenmu suka ga mutum dai gashi a ce gashi kaman kunun salala yake. Kun gane ai. To shine ana so ɗan adam ya zauna a cikin shiri, shirin da ake so. Sihiri zai iya kasancewa ka ajiye kuɗi, ko mutum na tattalin kuɗi amma ba wanda ya sani. Kana ɓoye kuɗinka fi sabilillahi, kana ajiya, kana ajiya, ran da ta ɓaci dai a yi ta mamaki. Ko ran da za ka yi wani abu dai a yi ta mamakiya. To shi ne kuke gani waɗansu wai. Alo, muna ji.
Yawa, barkanku da dare.
Barka, barka, barka.
Madalla. Na, kuna tare da Aboki.
Aboki.
Daga Ngaoundéré. Daga Ngaoundéré.
Na'am.
Na ce to, ɗazun nan dai na ɗauke ku ne akan shiri an fara. An yi magana batun kariya, na ce ban samu na ji ba, za a maimaita mana ne?
Na'am.
Yake da amsa.
To, Aboki daga Ngaoundéré.
Na'am.
Adamawan Kamaru.
Eh, haka.
Yawa, abin da za a yi, ka gane ai, akwai si, yawa, za a nemi ƙwarya. Mun sa can kuna da ƙwarya da yawa.
Eh, tabbas haka ne.
Yawa, bayan an samu ƙwarya, ga gishiri, Alasan, ka nuno gishirin, ka nuno duk élément. Ga gishiri, sai ka ɗauki danƙi uku, trois poignées, ka saka cikin ƙwaryan, letan ruwa 3. Ku rubuta fa, ku rubuta, ku rubuta kuma ku yaɗa, ku raba ma mutane.
Na'am, insha Allah.
Bayan an yi wannan, a samu cannelle, ga cannelle, to ga kanumfari tukuna, yawa, ga cannelle. Kana ganin cannelle ai? Ka san?
Ina gani.
To ya ake kira da Hausa ko da Fulatanci? Ka san sunan da Hausa?
A'a.
Da Fulatanci fa?
Ban san sunan shi ba.
To, masha Allah, waɗanda suka san sunan dai kwa ƙara mana, kun san duk karatu ne.
Na sani da Faransa ne kam.
Da Faransa cannelle muke kira.
Cannelle haka.
To, a ɗauki shi ma cokala 3, cokalin da ake cin shinkafa da shi, a zuba a wannan. Yanzu ga lemun tsami da muke kira citron. Yanzu lemun tsamin ba wai za a raba biyu ba ne, gudansa sai a soka ƙayan lemun tsamin a jikin, A kowane guda ɗaya, don ana son lemun tsami tara, shi a soka ƙaya da niyya fa cewa ya Allah Ubangiji da ka halicce ni, ka halicci duniya sama da ƙasa, ka kare ni da sharrin ɗan adam da sharrin iskoki da sharrin kowa da kwa mayu da kuma sihiri. Shi yanzu ka soka a jikin lemun tsami. Yawa, kana ji ai da niyya.
Ina ji, ina ji sosai.
Shine muke kira da Faransa bouclier de protection générale. Kana ji ai, she ka soka. Yanzu idan ka soka nan guda tara nan, she a bari a ƙwaryan. Ka bari idan lokacin da za she wata, she samaniya na da haske, wata ya fito, don she ka bari a waje kwana a buɗe. Ko da ana ruwa, ka bari a buɗe domin énergie astrale. Kana ji yawa, za sa kanumfari shi ma kaman danki ɗaya. Shi muke kira clou de girofle. Yawa, shi ka bari ya kwana. Ya kwanan nan, kwanan da zai fa'idan ɗin, domin taurarin da suke saman nan, kowane ɗan adam da akwai tauraron da yake représenter shi a samaniya. Kana ji ai, kuma Allah ma ga mana a Kur'ani cewa samaniyan nan ya sa taurarin nan domin fatattakan shaidanu ne. Ka san kuma shaidanu, shaidan a nan ne duk maitan nan su sihiri, don shaidan shine kaman malamin masu mugun aiki a doron ƙasa. Ka gane ai, ranan gobe a bayansa za su kasance. Kana ji ai, shine yasa Allah ce inna zayyana sama a duniya bi zinatil kawakiban hifzan min kulli shaidanin maridin. Cewa na gyara samaniya da hasken nan, hifzi ne, kariya ne saboda shaidan. Don da ba taurari a sama, da iskoki ba za mu yi bacci ba. Kana ji ai? Kariyan ɗan adam ne. To shine kaga taurarin ɗin ka saka abu hakan nan, shi ma su eleman nan, kaga ƙarfin ɗin da yake haskaka cikin ɗin, shi ma ina haurawa. Kasan ruwa kamar madubi ne, shi ma zai haura, kuma Allah shi kawo wani mustajaba cikin mala'ikun rahama su ma, don duk abin da ka furta baki kai magana a kai, mala'iku na saukowa. Don ba abin da mutum zai a duniya da mala'ika bai ɗauka ba, idan na sharri ne, na khairu ne, duk. Shi yasa a ranar gobe duk abin da ka aikata, miskala zaratin ko kaɗan ne, za a tambaye ka. To amma ka yi magana alheri a ruwan, a shi magani. Yanzu mala'ikai shi su ma su zo su jaddada shi, ka riƙa wankanka da shi. Bayan ya kwana, ka kula kada ka yi dogon bacci, don su mayun ma sun isa su yi, ka yi bacci ka makara. Don ana so ka zauna éveillé, sai ka ji ƙaran zakara. Ko da a wani anguwa ne da nesa ka ji zakara ya cara, kai ma a lokacin za ka tashi ka yi wanka da niyya. Ka yi wankanka da sabulu, ya so daga baya ka yi na abin nan kamar da ake wankan janaba. Shi kenan kwana 9. To abin da za ka nema da akwai turaren da muke kira jalbun sahi, kana ji ai? Yawa, wannan ko kuna buƙata ma za ku kira mu a lamban mu nan. To za a turo muku shi, kaji ai, ko kuma a nuna muku yadda za a haɗa shi, insha Allah. Kana ji? To kana hakan nan, ba an yi hakan nan, yanda yake a Ngaoundéré, Adamawa ƙasar musulmi ne, akwai marayu, akwai Modibbo, ina da gidan marayu a wajen, she ku kai kaman buhun shinkafa ko biyu. Idan kai mai attajiri ne, ka kai ma buhun shinkafa 10 gidan marayun ɗin, ka gani ai? Yawwa, insha Allah. Idan kuma akwai su veuve waɗanda 'yan Boko Haram suka kashe mazajensu, suka bar musu 'ya'ya, ka kai musu abinci.
Idan za ka iya auren ɗaya ma a ciki kana da ƙarfi, duk dai jihadi ne. To kun gane, ashe ka ga kuma abubuwan ka yayi tafiya. A yi ta mamaki, a yi ta ce wannan an yi aka da shi, an yi aka da shi an kasa, an yi aka da shi. Ka gane ai, sai ka zama kaya a idon makiyanka. Amma kada ka yi musu martani, kada ka ce mu, kada ka je kuma ka tsokane su ka ce to ba kun neme ni ba, za ku wahala. Kai dai ko ma sun zo, idan ka da ɗan buhun shinkafa ma ka ba su, su wanye, ka wanye da su lafiya, ka ji ai. To shi kenan. Amin ya rabbi. Yawa. To shine kuke gani kariya na da kyau. Duniyan mu nan, yan uwa, mun zama yanzu mu ne da hasada. Wala ta hasadu wala ta bagadu kunu ibadallahi ikhwana. To.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ya jama'a, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ina kira daga Najeriya ne.
Eh, muna ji.
Daga Kaduna State.
Na'am.
Yawa, ni taimakon da nake so a taimake ni da shi shine maganin sanyi ke da bukatuwa.
San wani
Maganin sanyi.
To.
Eh, maganin sanyi.
Wani irin sanyi, sanyin kashi ko?
Wanda yake sa ƙaiƙayi bayan an gama wanka.
Naji, naji. To.
Eh, insha Allah.
Okay.
Allah ya saka.
To.
Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Madalla. To.
Allah ya ƙara basira, ya ƙara ilimi mai amfani.
Amina. To Alhaji, she ka kashe setin tibinka, ka riƙe waya. To, maganin sanyi wanda yake sa ƙaiƙayi shine muke kira infection. Infection nan kuma shi yake kama ɗan adam cututtuka daban-daban kamar chlamydia, ya kai har ma ya sa gaban namiji ya ƙasƙance ko gaban mace ya bushe, bushewan gaba. To kun gani ciwon sanyi ne. Abin da za a nema, a nemi saiwan gwanda, cewa jijiyan gwanda na gida, papai kenan. Bayan an nemi jijiyan gwanda, a nemi ararraɓi. Yawwa, a nemi ararraɓi yanda yake ƙaiƙayi na fito maka. Yanzu sha nemi jan kajiji da baƙin kajiji, a haɗa su a tafasa. Yanzu a samu jan kanwa, bayan an tafasa nan a saka jan kanwa, ka riƙa sha kofi ɗaya da safiya, ɗaya da rana, ɗaya da yamma. To zai tace maka jini, zai kashe waɗannan annoban ɗin da suke nan a jini, don a jijiyoyi suke a jini. Insha Allah za ka ji jikinka ya zo sosai. Kuma kajiji ma idan kai wanka jan kajijin da baƙin, to a riƙa turarawa, ka a ƙona ka ɗan turara ko kuma ya turnuƙe ɗaki. Kun gani shi ma yana da amfani. Kun ga yau duk an yi sake da waɗannan abubuwan. A da za ku ga a gari, a anguwa ana ƙona kajiji, ina koran ma duk mugayen abubuwa. Akwai ma a cikin dabbobi kamar su tsuntsayen nan, akwai waɗansu tsuntsayen da idan sun zo gari suna kawo fatara. To da iyaye sun san irin lokacin da irin tsuntsayen suke shigowa gari, sha ƙoƙƙona abubuwa, ƙoƙƙona su kajijin nan bayan mangariba, don a bayan mangariba tsuntsayen suke zuwa.
Ko goshin mangariba. To amma yau an yi sake, mun shiga wani yanayi da muke ganin phénomène paranormal, abin da da ba sani ba ana gani, ana gani, ana gani. Kun ga dai a Faransa tun shekaran jiya nan mutane mutuwa suke yi, ba su taɓa ganin irin wannan abubuwan ba. Wani irin zafi ne ya kai wajen degré 47 zuwa da 8, mutane she mutuwa a Faransa. To kun ga yanayi ne kuma da irin abubuwan da aka bari da ɗan adam dama ce yake na rayuwa na garkuwan jikinsa. An kama abu artificial, abin da ɗan adam ya ƙirƙiro, da shi ake rayuwa. To kun ga yayin da Allah ya ɗan juya dai kaɗan haka, shi a wahala. Kada dai mu duƙufa she abin da ɗan adam kaman kai da ni ya ƙirƙiro a riƙe wannan. A'a, akwai abubuwan da Allah ya yi saboda mu, saboda mu rayu. To kun ga Turawa sun bar itatuwa, mutum zai gida ba zai gina, ba zai shuka itace. To, wa alaikum salam.
Da Allah ƙarin dai bayani nake so, ban ji yadda ya faɗi abin sosai ba. An ce saiwar gwanda da ararraɓi da jan kajiji da baƙi su ne za a haɗa su a dafa su gaba ɗayansu a riƙa sha da safe da rana. Ina kamar haka ne bayani yake ko?
A'a, za a ƙara jan kanwa, a sa jan kanwa. Yawa. Kuma kajiji ma ka riƙa ko yawa, a riƙa ƙona.
Oh, shi kajiji za a riƙa turare shi.
Yawa, shi ma.
To, masha Allah.
To.
Masha Allah.
To ba kun ji ba, 'yan uwa? To shine muke fata Allah ya sa mu kasance masu imani, masu tsoron Allah. To shine. To. Alo. Don lokaci yanzu na nuno mana ɗan yatsa, mun kai ma kan lokaci, to za mu tsayar a nan. Muna ma babban mai gidanmu Abdullahi Sadu godiya, kuma muna gaishe shi da shi da iyalansa da 'yan uwansa da muƙarrabansa gabaki ɗaya a can garin Bonaberi. Muna gaida kuma a cikin nan birnin Duwala Sarkin Hausawa da muƙarrabansa da 'yan fada, da kuma muna gaida Sarauniya Ashmel, sarauniyan mata, sarauniya kuma na al'adun gargajiya na Afirka, muna gaida ita. Muna gai kuma da Sarki Abdullahi Fadil na Newtown Aéroport, yanda yake nima rukuni ne a wannan fadar tashi. Ina gaida shi da gyatumansa da 'yan uwansa da muƙarraban fadansa da Limamu Sha'aibu a nan Newtown Aéroport, da kuma Sabo Baban Abdulaziz ɗan jarida a nan gidan talabijin, su duka a can Newtown Aéroport, da kuma Mami Ladi mai sayar da kayan miya duka a nan Newtown Aéroport. Ina gaida kuma Mami Faɗi da kuma Garba da kuma su Garba duka duka, su Ɗanladi a can Newtown Aéroport. Kuma muna ta'aziyya maƙwabcina kuma chef de bloc Sakis da Allah ya masa rasuwa wancan Juma'a, Allah ya ji kansa. Kuma muna gaida duk iyalinsa da 'ya'yansa, su Baba, su Abdullahi, duka dai su Musa Kallamu, duk muna gaida su, muna musu ta'aziyya. Muna gaida kuma Sabo duka duka. Muna gaida kuma da Cindo President Cindo da Malam Gambo, duka mutanen Newtown Aéroport muna gaida su gabaki ɗaya da baki ɗaya, da Malam Buba, duka a masallacin Malam Basakkwace, anguwan Hausawa a nan Newtown Aéroport. Muna gaida su duka, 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 duka. Ina gai kuma da iyalai na Hajiya Hadiza da take kula da ni, da kuma Dr. Usaina da suke kula da ni, iyalai na ne, da kuma Sidiya Asma'iya, amaryatan da ta iso daga Najeriya, tana nan ita ma tana sauraron mu, da Mabaruka da kuma Khalifa, duka mutanen Najeriya ne daga Kano sun zo mana ziyara insha Allah. Kuma muna gaida mutanen Bafusa, musamman Alhaji Bala, da kuma mutanen Bafusan da suka zo ta'aziyya na rasuwan matan ɗan uwanmu Alhaji Cindo mai makaranta a nan Duwala. Allah jiƙan matansa, uwar gidansa Halimatu Sadiya, Allah jiƙanta. Muna gaida kowa da kowa, muna gaida Alhaji Adamu Bamini a can Bamenda, da kowa da kowa, da Sallau da matansa Gambo, Hajiya Gambo, da baban Abuwa, da kowa da kowa a can Bamenda. Kuma a Santa muna gaida sarkin Santa da kuma ƙanina Malam Tanko Adamu a can, Muhammadu Tanko Adamu, duka muna gaida su ga baki ɗaya mutanen Santa zuwa Mbunda, da sarki Hausa Mbunda da kuma sarki Hausawan Banwai ga baki ɗaya, da Hajiya Sabuwa Fadimatun da ta da haji kwanan nan, muna gaida su, da kuma Umma da kuma Hajiya Rakiya Talatu a can Makiya, muna gaida su duka, da Nenne matan liman, duka muna gaida su a can Makiya insha Allahu. Allah ya kai mu wani mako kuma Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu ƙarfi, Allah ya ba mu haɗin kai a al'ummanmu, Allah kuma ya ba mu abin da za mu ci, mu sha, mu taimaka ma al'umma. To, shi wani mako idan mai komai mai kowa ya kai mu, masha Allah.
Allah ke da magani, ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak, sarki na maganin gargajiyar al'adu na Hausa.
Ga dakta na magani.
Mai martaba Khalifa kaya rana.
Kuma baka da razani.
Profesa Abdulrazak gwanina.
Bango na sukari.
Mai maganin gargajiya na Hausa.
Kai ke da ayari.
Mai martaba Khalifa kaya rana.
Allah ya yi lamuni.
Profesa Abdulrazak gwanina.
Ka samu magani.
Mai maganin gargajiya na Hausa.
Cututtuka na zamani.
Mai martaba Khalifa kaya rana.
Dogon gaya naka ne.
Profesa Abdulrazak gwanina.
Ni mai ƙaunar ka ne.
Mai maganin gargajiya na Hausa.
Mai yin waƙen ka ne.
Mai martaba Khalifa kaya rana.
Gani na zo a bayyane.
Profesa Abdulrazak gwanina.
Gaishe da jarumi. To, yawwa. Allah ke da magani, ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak, sarki na maganin gargajiyar al'adu na Hausa.
Allah ke da magani, ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak, sarki na maganin gargajiyar al'adu na Hausa. Allah ke da magani, ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak, sarki na maganin gargajiyar al'adu na Hausa.
Mai yau da gobe sarki Allah zan sa lamarina. Sarkin da ya dare rana shi ke yafa laifukana.
Sarki.
Shi ne yawan gani ji Allah ya daga zantukana. Baiwar da kai man Allah sarki ban ki godiya ba.
Allah ke da magani, ba cutar da ba a yi magani ba. Mai
Amina. Alai ka sa sahabbai domin dai san suna a raina.
Gaskiya ne.
Dukkan makina suna tabbata za ya kuna.
Tabbas.
Darajar su ce nake ci, ƙaryar makiya ku ganni rana.
Allah ke da magani, ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak, sarki na maganin gargajiyar al'adu na Hausa.
Ga tambara na girma a yau tilas ne zani wa sarki. Mai martaba Khalifa Profesa Abdulrazak Banki.
Manya.
Sarkin maganin gargajiya na ce ga sadauki. Mai magani mai raya al'adu ƙasa ta Hausa.
Allah ke da magani, ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak, sarki na maganin gargajiyar al'adu na Hausa.
Yau Kamaru za ni je dogon gaye, za ni gaida manya.
Sai
Kan faɗin Kamaru da kewayen tashi ya tara gayya.
Sai
Har da ƙasashen kewayen Kamaru duka sun yi mai biyayya. Dan ba da magani na rantse ba a yau kamar ya shi ba.
Allah ke da magani, ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak, sarki na maganin gargajiyar al'adu na Hausa.
Ba cutar da Allah ta'ala bai yi mata magani ba.
Gaskiya ne mai waƙa.
Shi yasa mai biɗa tabbas wannan ba zai rishi ba.
Mai biɗa na tare da
Karmi kwanta a gida mu ce magani ba a yau ba. Ga sarki na magani Dakta Khalifa Furofesa Gwarzo.
Allah ke da magani, ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak, sarki na maganin gargajiyar al'adu na Hausa.
Ga jarumi gwani dan baiwa a cikin al'ummar mai martaba Khalifa Profesa ga Abdulrazaki kwan Allah furar mu ta ji damu.
Gaida manya.
Sarki na maganin gargajiya na ce ga gwanina.
Allah ke da magani, ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak, sarki na maganin gargajiyar al'adu na Hausa.
Gamji na ce maka oga domin ka jura tsara. Allah ya yo nufi ga zakaran nan namu na ta cara. Profesa Khalifa ikon Allah ka zarta ai harara. Ga dakta na magani ni na san ba a yi maka tsara.
Allah ke da magani, ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak, sarki na maganin gargajiyar al'adu na Hausa.
Ya taka dukkanin matakan da baka yin zato ba. Jamhuriyar Kamaru ta ba shi shugaba gaba ɗai.
Sai
Mai martaba Dakta Faruk Umar shi ma ya yi naɗi nai.
Ya sun
Ya ba shi shugaban magungunan gargajiya na Hausa.
Allah ke da magani, ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak, sarki na maganin gargajiyar al'adu na Hausa.
Kuma mai ango a daular Kamaru ga Allahu ya nufa gun al'umma kayi masu rana.
Allah sarki.
Mai martaba Khalifa na ce maka ni ma ka zamo ubana.
Sai bon, sai
Mai ba da magani ikon Allah kun ji ba mutum ba.
Allah ke da magani, ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak, sarki na maganin gargajiyar al'adu na Hausa.
Ko Kamaru sun faɗa dai suna ƙaunar ka jarumina.
Yawwa.
Abdulrazak Uba ɗan kirki malamina.
Allah sarki Uba.
Profesa Khalifa Uba na ce muku kun ji ɗan